Cire shi.
Za mu yi maganin ku, gidan ɗariƙa ne.
Eh, gidan ɗariƙa ne, gidanmu ne, ba za mu yarda ba.
Wallahi Dr. Jaki, na rantsi da zatin Allah, Dr. Jaki baka kai matsayin ɗalibi ba, ballantana malami.
Saboda Allah, wannan akwai zalunci ko ba zalunci? Akwai zalunci a cikin wannan abin. Magana ta gaskiya, ya wahabiya, ya salafiya, ku yi haƙuri. Malami na biyar akwai Ibnu Hajar al-Asqalani. Aha, wancan al-Haythami, wannan kuma Ibnu Hajar al-Asqalani. Wannan in waɗancan baka san su ba, duk ka san in an ce Ibnu Hajar shi kan ai ka san shakundum ne, ka san shi, ka san waye kimarsa, ka san waye darajarsa. In an ce Ibnu Hajar, duk kuna ji a littattafan da almajiran salafawan da mu yan ɗariƙan, mu almajirai da malaman mu, duk muna jin ana ta faɗan Ibnu Hajar, Ibnu Hajar a masallatin. Kana an ana karatu zaka ji ana ta Ibnu Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar, Ibnu Hajar. To bar ku ji a littafinsa mai sura Ad-Durarul Kamina fi Ayanil Mi'as Samina, ya kawo a shafi na 390 ga abin da yake cewa: wa minan nasi, daga cikin mutane, manyan sibuhu ilan nifaqi, akwai wanda yake danganta Ibnu Taymiyya da munafunci, cewa Ibnu Taymiyya munafiki ne, in ji shi. Liqaulihi, saboda faɗin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, inna aliyan, kaga Sayyidina Ali alaihi salam, kana makhzulan, Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne, haisu ma tawajjaha, duk yanda Sayyidina Ali ya fuskanta. Wa innahu hawala al-khilafata miraran, Sayyidina Ali hawala al-khilafata, yayi ta ƙoƙarin ya samu khalifancin manzo Allah miraran so da yawa, falam yanalha, amma Sayyidina Ali bai samu wannan khalifancin ba, inji Ibnu Taymiyya fa. Wa inna ma qatala lirri'asati la lid-diyana, Sayyidina Ali yayi yaki ne don samun shugabanci ba don ya ɗaukaka addinin Allah ba. Bisa wannan maganganu da Sayyidina Ali ya ga Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali, Ibnu Hajar shi kuma ya ce daga cikin mutane akwai manyan sibunahu ilan nifaqi, wanda suke dangana Ibnu Taymiyya da munafunci, sukan ce Ibnu Taymiyya munafiki ne, in ji Ibnu Hajar a cikin wani littafi Ad-Durarul Kamina, a shafi na nawa? Na 390. Na 390. Ya wahabi, ya salafi, haka Allah, da Allah a yi haƙuri, ba mu muka karzo man ba. Wannan bayanin da ake yi magana ce guda ɗaya, in za ku gyara ku gyara, amma tafiya da haka ake yi, ku dinga rushe malaman wasu, kuna rushe hatta a immatul mazahib irin su Abu Hanifa, su Maliku, ku rushe su dan Ibnu Taymiyya ya tsaya. Wallahi ba zai tsaya ba, shi ma sai ya ruguje, sai an ruguza shi. Ƙarya ne wannan abun, ba zai, akwai rainin hankali da yawa a cikin lamuran ku, ku ji tsoron Allah wallahi. To malami na shida na ƙarshe shine, bari ku ji wannan malamin, shi da na so in bar shi sai a karatu na gaba, amma dai zan kawo kaɗan daga cikin maganansa. Shine Al'allama Alauddin Muhammadu Bukhari Al-Hanafi, ba al-Imam Bukhari da muka sani ba, ba al-Imam Bukhari ba, ba shi ba, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Sa'aduddin At-Taftazani. Wannan babban malami, bari ku ji abin da yake cewa akan Ibn Taymiyyah. Yace: man adlaqa ala Ibn Taymiyyah ta Shaykh al-Islam, duk wanda yake kiran Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam, ka kira Ibn Taymiyyah, bakin ka ya kubuce ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam, yace yakfur bi hadha al-idlaq, zaka iya zama kafiri in ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam. Nasallallahu salamata wal afiya. Wannan dai yayi zafi da yawa. Ala ayi halin ba mu dan tare da shi anan, saboda kalmar ta yi zafi da yawa cewa in ka kira Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam zaka zamanto kafiri. Ba ma tare da shi anan, amma dai ala ayyi halin ga abin da ya faɗa. Ala al-Bukhari, Ala Din al-Bukhari, ga abin da ya faɗa. Al-Hanafi ya faɗa, ka cewa Shekul Islam, yanda yau kake ji a mimbarorinsu, kama qala Shekul Islam Ibn Taymiyya, kamar yanda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce mutum ka kira Ibn Taymiyya da Shekul Islam, takfur ala hadha al-itlaq, zaka kafirta, mutum zai zama kafiri in ya kira Shekul Islam, ya kira Ibn Taymiyya da Shekul Islam. To ala halin wannan magana tasa ta yi zafi, amma dai kuma ala halin mun bijiro da su, mun kawo su. Wannan malamai ne guda shida kacal na bujiro da su a mazaunin mu buɗe wannan silsila, wannan karatu da za mu yi na silsila.
Za mu yi ta ɗebo maganganu har mu zo kan yadda za mu dinga shigowa littattafansa da bayanansa, muna yin maganganu ɗaya bayan ɗaya. Abinda muke gaya wa mutane shine, musamman salafawa, su yi haƙuri su mai da wukan. Mu namu karantawa ne, su je su duba su ga maganganun nan akwai ko babu, akwai ko babu. In akwai kuma sun yadda da cewa wanda suka faɗa malamai ne, to meye hikimar ku rushe shehunan wani don ku ɗaga naku? Za ku ga nakun shi ma a rushe yake. Don haka ba ƙima ba daraja irin abin da kuke yi. Wannan ba wani malami ɗaya da na kawo maganansa daga cikin malaman Tijjaniya, ba malami ɗaya, ba malami ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya, ba malami ɗaya. Yawwa, malamai ne na duniya da aka kawo su, wanda a salafiyancinka ka yadda da su, ni a ɗariƙanci na na yadda da su, su suke faɗan haka kan Ibnu Taymiyya. Don haka ba batun fushi. Waɗannan malamai da suka faɗa abin da suka faɗa kan Ibnu Taymiyya, gaskiya suka faɗa ko kuskure? In gaskiya ne, to alhamdulillah rabbil alamin, shikenan sai ka haƙura da Allah yanda ake. In zaka so Ibnu Taymiyya, ba wanda yana ka kaso shi, masu bautan shaidan ma suna nan suna son shi. Ka so Ibnu Taymiyya, ka girmama shi, ka kambama shi, amma ba sai ka zagi wani dan ka daga Ibnu Taymiyya ba. Wannan ba ƙaramin babban kuskure ba ne, ba ƙaramin ba. Na ga yan uwa kuna ta kira, ku yi haƙuri, insha Allah tabaraka wa ta'ala na idar da abin nan din malaman yanzu, insha Allah zan buɗe layi. Dan haka maganar da ake yi, wanda duk baya son a zagi ubansa kare zagi uban wani, wanda baya son a taba shehinsa kare taba shehin wani. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma abin da yasa muke wannan abin ba dan komai ba saboda wasu dalilai. Dalilan nan shine kullun zaka dinga gani ɗalibai kaman Albani, abin da zai baka takaici da sharri irin na salafiyawa, kaga suna ɗaga malamin su sama da malaman da duniya ta yadda da su. Wai sai kaga an kawo maka hadisi an ce maka daga cikin Sahih Bukhari, amma sai ga an ɗauko maka ce wai sahahu Albani, sahahu Albani.
Dama ana da haushin Izala. Koma gida dan ubanka, koma.